Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi da Allah da kansa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba face ka zaman to rahama ga halittu. Halittu fa gaba ɗaya aka ce, aljannu, tsuntsaye, mutane gaba ɗayan su. To amma duk da an turo shi rahama zuwa ga halittu, amma akwai daga cikin halittu masu ne masu ƙiyayya da shi. To balantana kai sa kayan ka mota dan ka samu makiya haka na wani tashin hankali. Ana gane da kyau ko? Ai ka samu ma makiya alama ce ta akwai cin nasara a cikin tahiyarka. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Domin so da yawa ta hanyar makiya Allah yana bayyana wata ni'ima da Allah madaukakin sarki ya maka. Za mu sanya mishi sunan manzon Allah shine hasken rayuwar musulmi, ko kuma shine madubin rayuwar musulmi. Manzon Allah shine madubin rayuwar musulmi. Wannan shine sunan wannan majalisin namu insha Allah. Ɗan uwa masu girma, karatun sira, karatun tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da muhimmanci sosai ga rayuwar musulmi. Malamai sun yi rubutu da yawa akan ahmiyatu ma'rifatu siratin nabi sallallahu alaihi wasallam, muhimmancin sanin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na sahabbansa. Daga cikin muhimmancin sanin tarihin manzon Allah shine taqwiyatul iman. Sanin tarihin manzon Allah yana ƙara ma musulmi imani, yana ƙarfafa imaninsa a cikin zuciya. Domin idan kana karatun tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana a cikin kunci, sai ka karanta wani labari nasa wanda ya shiga a cikin kunci, to sai ka tuna da cewa in manzon Allah da kansa Allah ya jarabce sa da irin wannan jarabtawar ta wahala, to ina ga nisa kayan ka mota wanda ban taka kara na karya ba. Wannan sai ya ƙara maka me? Ya ƙara maka me? Imani da haƙuri akan jarabtawar da Allah ya maka. Kenan sanin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara ƙarfafa imanin mutum. Duk wata jarabtawa da zaka shiga, idan ka tuna to sai ka samu Allah ya jarabci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irinta ko kuma wasu daga cikin annabawansa da ita. Kuma sanin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalili ne da yake ƙara ƙarfafa addinin mutum da kuma kawar masa da shakka game da addini. Domin yanzu muna wani zamani wanda turawa sun sako musulunci a gaba, ƙoƙarin su kullum ya za su yi su ga sun sama musulmai shakka game da wannan musulunci. Daga cikin ku hanyoyi mafi girma da suke bi shine ƙoƙarin ɓata sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar su bijiro da wani abu su ce ai manzon ku yayi kaza. Kai kuma da ka ji wannan, in baka san asalin tarihin ba sai ka fara shakka. Yanzu misali wanda zai ce muku kai manzon ku ina yake da imani, ya rasa wanda zai aure sai ya shekara 7. Ana gane da kyau ko? Da Allah a zahiri abin ba akwai abin da suke tsammani ba ko? A zahiri zai isa maka wata shubuha, amma in baka san tarihi, in ka san tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bai zama to komai a gare ka ba. Dan ka san ya aka yi auren, ya aka kaita, me manufar auren, mata nawa ya aura, ƴan shekara 7 kin ɗa nawa ya aura. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan karatun sirar manzo Allah yana kawar maka da wasu shubuhi da turawa ko makiya addini za su iya bishirowa dangane da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na gaba kuma yana daga cikin muhimmancin sanin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabihi yu'rafu tafsirul Qur'an. Ta hanyar sirar manzon Allah ake sanin cikakkiyar fassara ta Alqur'ani. Domin Alqur'ani a zamanin waye sabka? A zamanin waye sabka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka idan har kana so ka san fassarar Alqur'ani to dole sai ka karanci sira. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana sabko wasu ayoyi da dalilin wani abu da ya faru, shi ake ce ma sababun nuzul. To asbabun nuzul kinnan kuma cikin sira ake sanin su. Kuma sanin sababi na sabkar sura ko na sabkar aya abu ne wanda yake kai ga kasan ma'anarta. Akwai ayoyi da yawa wanda wallahi ba dan sanin dalilin sabkar su ba, Da ba ka gane komi a cikinsu. Amma in ka san ya suka sabka, me dalilin sabkar su, sai ya nuna maka ashe ga abin da ake nufi da wannan aya. Misali, Turawa suna bijiro da irin wannan ayoyin, sai su ce ai ku ji Alqur'ani yanda yake umartar musulmai, wa qatilul mushrikina kaffatan, ku kashe mushrikai gaba ɗaya. Ana gane da ke ku? Wa qutuluhum haythu taqiftumuhum, duk inda kuka same su ku kashe kafirai. Sai su ta bijiro da wannan aya, sai su ce musulunci shine yake umartar musulmi da sai ta'addanci. Ana gane da ke ku? Amma kuma sun manta wani lokaci ne aka faɗi wannan ayar. An faɗi wannan ayar ne lokacin da su ma mushrikan aka ne, su ma musulman aka ne, aka takura musu. Ana gane da ke ku? An faɗi wannan ne lokacin da musulmai aka kore su daga gidajensu, aka kashe musu ‘'ya'ya, aka ƙwace musu dukiyoyinsu, sai aka ce su tashi su kare kansu. Yanzu dan Allah ya ce musulmai su kare kansu, yayi laihi? Wannan kenan shi ke nuna mana rashin sanin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tasiri a wajen rashin fahimtar Alkur'ani. Shi yasa wanda bai karatun sira ba zai iya fahimtar Alkur'ani ba yanda ya kamata. To kaji sira ma aka ce, ba ma hadisi ba, to ina ga wanda bai karatun hadisi? Wanda bai karatun hadisi ba zai fahimci siran, ba zai fahimci Alkur'ani ba, to ina ga wanda bai karatun sira ba zai fahimci Alkur'ani da kyau ba, to ina ga wanda shi hadisi ma baya karatu. Ƴan uwa masu girma, abu na ƙarshe daga cikin mahimmancin sanin siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewar Allah ya umurce mu da mu yi koyi da shi. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Duk wanda yake so ya haɗu da Allah lahiya, ya ƙare da lahira lahiya, to yayi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To koyi da manzon Allah ta wace hanya zaka san shi? Ta hanyar me? Ta hanyar karatun sira, ta hanyar karatun tarihinsa. Allah ka ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so na haƙiƙa ne. Wannan littafin kun ga sunan shi Khulasatu Nurul Yaqin. Ma'anan shi ne resume, takaitawa na littafin Nurul Yaqin. Akwai wani littafi da ake ce ma Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Wani littafi ne na sira wanda yana ɗaya daga cikin littafai wanda ake dogara da su a tafarki na sira. To shi wannan malamin sai ya ɗauki wannan littafi, tunda littafi ne mai ɗan girma, ya kai girman Bulugul Maram haka. To sai ya taƙaita wannan littafin a cikin wannan safhatkin da kuke gani. Ana gane da kyau ko? Don saboda ya amfanar da wanda suke farko-farko a wajen neman ilimi. Shi yasa idan kuka lura a sama sai aka sa Khulasatu Nurul Yaqin, takaitawar littafi mai suna Nurul Yaqin, ma'ana haske na yaqini, fi sirati Sayyidul Mursalin, game da tarihi na shugaban manzanni, wasiratul khulafa'ir rashidin, da kuma tarihi na khalifofin manzon Allah wanda suke shiryayyu. Sai ce litalamidil madaris al-ibtida'iyya. Wannan littafin na yi shi ne don saboda 'yan makarantun nan ƙanana, me yake da suna, primaire. Ana gane da ke ko? Ina asalin littafin na 'yan primaire ne. To mu ma mun zaɓe sa ne don saboda yanzu ne za mu hara karatun sirar. Kenan sai mu haro daga me? Daga ƙasa. Kenan bayan an ƙare wannan takaitacce sai a koma ga wanda suke madaidaita, sai a koma ga wanda suke yalwatawa sosai. Littafin asalin shi juz'i guda uku ne, na ɗaya da na biyu da na uku. To mu sai muka nemo wanda yake haɗe da su wuri guda, don saboda a sauƙaƙa wa mutum, ba an ƙare na farko ba kuma sai an koma binciken na biyu, ko kuma ya zo an ƙare na biyu kai kun baka da na me, baka na uku. Amma in ka samu irin wannan sai ya zamanto ka haɗa su gaba ɗaya wuri guda, kana zuwa da su a kowane lokaci. Ina wannan littafin ba a cika yawan samun shi a kasuwan ne ba, shi yasa na sa neman shi a Kano, a can aka samu mana shi. Mun samo ɗa 40, kusan ma zan iya sun ƙare. Mun tura kuma a turo da wasu zuwa banda gobe ana kawo su insha Allah. Kenan wanda ba su samu ba zuwa sati na sama za su iya samu. Za mu shiga a cikin wannan littafin mai albarka. Malam ya ce al-muqaddima, ma'ana shinhiɗa, gabatarwa. Kenan mai littafin shine sai wannan magana.
Yace Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Wanda ba su da su zauna kusan wanda suke da dan saboda kallo yana taimaka sosai a wajen natsuwa. Alhamdulillahi alladhi hada ibadahu bi qisasil ghabirin. Godiya ga Allah wanda ya shiryar da bayunsa da labarai na wanda suka gabata, su ne al-ghabirin, mutanen da suka wuce ana ce musu ghabirin ko ghabirun. Waja'alaha ibratan littabi'in, ya sanya labarun mutanen da suka gabata izina, wa'azi, littabi'in ga wanda za su biyo a bayansu, ila yawmin qiyama, har zuwa ranar alqiyama. Wassalatu wassalamu, Allah yayi tsira da aminci, ala sayyidina Muhammadin, akan shugabanmu Muhammad, alladhi kanat hayatuhu mamlu'atan bi makarimil akhlaq, wanda rayuwarsa ta kasance cike da kyawawan ɗabi'u, wa mahasinis sifat, da kuma kyawawan siffofi, wa ala alihi, kuma har yanzu tsira da aminci ya tabbata akan iyalansa, wa sahbihi, da sahabbansa. Idan baka san su waye sahabban ba, sai ce alladhina takhadhu siratahu nibrasan li nashriddin, su ne wanda suka riki siran manzon Allah, tarihin manzon Allah, nibrasan ay misbahan, suka riƙi tarihin manzon Allah hutula, hitila, li nashriddin, dan saboda yaɗa addini. Nibras kalma ce wadda take da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'ananta ana nuhin ittikhadu shay'i qudwa. Idan ka riƙi abu a matsayin koyi gare ka, sai a ce maka hadha nibrasul lak, wannan abun koyi ne a gare ka, ko kuma hadha nibrasi, wannan abun koyi na ne, ko kuma nibras yana nufin al-misbah, ma'ana hutula. To wannan ma'anonin guda biyu duka suna shiga. Ma'ana Allah ya yi salati ga sahabban manzon Allah wanda suka riƙi tarihin manzon Allah a matsayin hitila wanda suke haskakawa don yaɗa addini, hatta wasalu ila jidari Sin, har sai da wannan addinin ya kai ga katanga ta China, ma'ana bangon China, sharkan, a ɓangare na gabas, wa kalbi Orobba garban, da kuma cikin Orobba, ana ganin shine kalbi Orobba, cikin Orobba, ma'ana Europe, garban a ɓangare na yamma. Ma'ana sahabban da suka yada musulunci gabas har zuwa bangon China, yamma har zuwa bangon ina, har zuwa bangon Europe, bangon Turai. Wannan ku su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai da kake zagin su, kana a nan ne, kana a nan Niger ko Nigeria, wannan addinin ta hanyar suka same shi. Da sahabbai ba su zo Afirka ba, da wannan addinin zaka same shi? Ba za ka same shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa ta takaita ne a cikin jaziratul Arab, bakin ƙasashen Larabawa, amma bayan rasuwarsa sahabban nan ne suka yi ruwa da tsaki wajen ganin sun yada wannan addinin ta ko'ina, har sai da ya kai kamin wannan sahabban su kare, sai da ya kasance a duniya babu inda musulunci bai kai ba. Shine al-Imam Ibn al-Qayyim yana daga cikin waƙensa da yake yi, yana cewa:
أولئك أصحاب النبي وحزبه فلولاهم ما كان في الأرض مسلم ولولاهم كانت ظلاما بأهلها ولكن هم فيها بذور وأنجم.
Yace wannan su ne abokan manzon Allah, sahabbansa, ‘yan ƙungiyarsa, su ne wanda ba don su ba, ba don ta hanyar su ba, da a yanzu suka ce, ya ce babu wani musulmi da yake tahiya. Yace ba don su ba, da duniya a cikin duhu take na zalunci da mummunan ɗabi'u da shirka, amma sai suka kasance a duniya hotula, taurari wanda suke haskakawa. Allah ka ƙara mana son su. Malam ya ce wa ba'du, bayan haka, falamma kanat siratul rasuli sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da ya kasance tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akbara muhaddibin lin nufusil jami'a, shine mafi girman abun da yake shiryarwa, shine muhaddib, ma'ana abun da yake tarbiyyantarwa. Da ya kasance sirar manzon Allah ita ce mafi girman abun da yake tarbiyyantar da annufusul jami'a, ai annufusul mutamarrida, rayuka wanda suke fanɗararri. Da tarihin manzon Allah ya kasance shine mafi girma abin da yake ladabtar da zukata wanda suke fanɗararri, wa a'zama madrasatin, Kuma ya kasance ita ce makaranta mafi girma, taghrisu fi nufusin nash'i, wadda take dasawa a cikin zukatan annashi, su ne ma'ana sabin tasowa, ma'ana take dasawa a cikin sabin tasowa, ma'ana sabin samari ko abin da ya kama da haka. Take dasa al-iman al-qawi, imani mai ƙarfi, wa ash'atahu sahiha, da kuma haskensa wanda yake ingantacce, wa quwwatal irada, da kuma ƙarfin nuhi, wal istimsaki bil haqqi, da kuma riko da gaskiya, wa tahalli bi ashrafil akhlaqi, da kuma ɗabi'antuwa da ɗabi'u mafi tsada, wa akramil khisali, da kuma ɗabi'u wanda suke mafi karanci. Ana gane da kyau ko? Yace lokacin da na gani cewa tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi girman hanya ta ladabtar da matasa, shine mafi girman hanya ta ladabtar da zukata wanda suke fanɗararre, ita ce mafi girman makaranta da take koyar da mutane ɗabi'u masu kyau, take ƙarfafa imani. Da na ga wannan, ra'aitu an ulakhisa li talamidil madaris al-ibtida'iyya, na ga cewar ya dace in taƙaita ma yara 'yan makarantun ƙasa na 'yan makarantun primaire durusan min siratihi, wasu daga cikin darussa na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi lokacin yashulu ala al-muallim tadrisuha, da yare da luga wadda take tana sauƙaƙa ma malami a wajen karantarwa, wa ala talamidi fahmuha, kuma tana sauƙi ga ɗalibai akan su gane, wa nutq biha, da kuma faɗinta. Ana gane da kyau ko? Wannan kamar ya ga dalilin da yasa ya rubuta me? Ya rubuta wannan littafin. Yace dalilin da ya rubuta wannan littafin shine ya ga cewa karatun sirar manzon Allah ita ce babbar makaranta wadda take tarbiyyantarwa da me yake da suna take ƙarfafa imani kuma. Yace shi yasa sai ƙoƙarin ya ga ya rubuta wani littafi wanda yake takaitacce mai sauƙi a wajen fahimta ga ƙananan ɗalibai. Yace wa qad ikhtartu min al-kutub at-tarikhiyya, kuma na zaɓa a cikin littattafai na tarihi kitab littafin Nurul Yaqin fi sirati sayyidil mursalin. Yace wannan shine littafin da na zaɓa don in takaita shi, in cirato abubuwa mafi mahimmanci in sanya a ciki. Yace shi wannan littafin na Nurul Yaqin ta'aliful marhum al-Khudari, wanda ya wallafa wannan littafin shine al-marhum, ma'ana wanda ya rasu, al-Khudari, wanda ake ce ma al-Khudari, wanda yana ɗaya daga cikin malumai manya a ƙasar Misra. Yace na zaɓi wannan littafin ne na al-Khudari li'timadihi fi riwayati ala al-Qur'ani wal hadith, dan saboda dogarar da yake yi a wajen riwaya ta siran manzon Allah, dogarar da yake yi akan al-Qur'ani da hadisi. Ana gane da kyau ko? Ma'ana shi littafi na Nurul Yaqin ba littafi ba ne wanda yake kwasa karan mahaukaciya a wajen siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullu ma habba wa dabba ya kwaso ya zuba a cikin tarihin manzon Allah. A'a, shi in zai gayin tarihin manzon Allah yana cirato abin da suka inganta ne daga Alkur'ani da me da hadisi. Yace shi yasa na zaɓi wannan littafin. Yace wa shuhuratihi bainal ammi wal khas, kuma wannan littafin ya shahara da kuma shahararsa a tsakanin gama garin mutane da kuma wanda suke mutane na musamman, ma'ana ma'abota ilimi. Wa tanazzuhihi an atifayil hubbi an atifatayil hubbi wal bughdi, da kuma ƙaurace ma mail na alhub, ma'ana karkata, shine atifatul hubb, ma'ana karkata ta so da kuma ƙiyayya, allati da'at ma'ahuma alfa'idatu min as-sira, wadda wannan karkata ta soyayya da ta ƙiyayya ta hanyar su ne mafi fa'ida na sira, nake suna fa'idodi na sira suka zube. Ma'ana abin da yake nihi, akwai wasu mutane wanda tsananin soyayya ya kai su ga rubuta tarihin manzon Allah suna ƙara abin da yake ƙarya a ciki. Wasu kuma tsananin ƙiyayya da suke ma manzon Allah sai ya kai ga in su rubuta tarihin manzon Allah sai su ta ƙara abu wanda yake na ƙarya don saboda ɓata sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake so ya nuna muna, ko tarihin manzon Allah zaka ba da ka tsaya tsaka tsakiya, ka faɗi abin da yake ya tabbata, abin da bai tabbata ba kada ka kawo shi. Komi son da kake ma manzon Allah ko ka tabbatar da abin da ya tabbata, ka kore abin da bai tabbata ba. Akwai mutane guda biyu da suka shahara da wannan.
Idan muka ɗauki tarihin sahabbai, akwai arrawafid, akwai annawasib. Arrawafid tsananin son alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa suka kai su a matsayin annabi, har ma suka kai Ali a matsayin wa? A matsayin Allah. Ga tsananin soyayya ya kai ga me? Ya kai ga sun kamba mashi, sun wuce gona da iri a wajen yabansa. Kamar yadda a cikin sufaye su ma tsananin son manzon Allah ya kai su suka yi ta shirya labarai na ƙarya dangane da aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki menene abin da suke yada na cewa an aihi manzon Allah da mi? Da kaciya. Su sun ce an aihi manzon Allah da kaciya ne, da yanka. A ganin su in sun ce haka kaman wata karama ce gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali a wajen bidar ba ake tono rama. Likitoci sun tabbatar da aihuwar mutum da kaciya na kasu ne, ba mi ba, ba mi ba, ba kamala ba. Da haka in ka ce an aihi manzon Allah da kaciya, kaman ka rage masa menene? Kaman ka rage masa daraja ne. To shine abin da Ahlus sunna suka gano, suke ƙoƙarin korewa, amma da yake su wa'ancan ɗibgahu ne, ba sa ganewa. Ana gane da kyau ko? In ka ce ba a yi manzo Allah da kaciya ba, su ce a ai ka wulakantar, alhali shine asalin wanda ya ne ya wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kenan. Kenan kun ga so yanda ya kai su ga wuce gona da iri. To su kuma annawasib su ne wanda suke kiyayya da alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan su kishiyar arrawafid ne, ma'ana kishiyar yan shi'a ne. Wanda daga cikin su akwai Hajjaj bin Yusuf, yana daga cikin wanda suka shahara da ƙiyayyar wasu daga cikin alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai ka Ahlus sunna ka tsaya tsaka tsakiya, la tafrita wala ifrat. Ba za ka wuce gona da iri ba wajen ba da labarin manzon Allah, kun ba za ka yi ba, kun ba za ka yi sakaci ba. Malam ya ce fa inna atifatal hubbi, domin karkata na soyayya, ma'ana wuce gona da iri a wajen so, taj'alu kulla ma laysa bi hasanin hasana, yana sanya dukkanin abin da bai da kyau mutum ya mai da shi kyawu. Babu ruwa mara sanyi, wanga in na sha su suna da sanyi sosai. Na ya ce wa tajtahidu fi ta'wil al-hawadith bi wajhin laysa fihi ghadaba, ma'ana karkatar na jazakumullahu khairan. Ma'ana soyayya wadda ta wuce gona da iri tana sanya mutum fi ta'wilil hawadisi, a wajen fassara abubuwan da suka faru, bi wajhin laysa fihi ghadaba, ma'ana a huska wadda babu abin da zai sama mutum birki a wajen faɗin abin da ba shi ba. Ma'ana idan kana soyayya wadda ta wuce gona da iri, to idan kana ba da labarin masoyin nan naka, babu abin da zai yi gadduka, babu abin da zai yi gadduka, ma'ana ba abin da zai hana ka a wajen faɗin abin da asali mutum baya da shi. Shi ne abin da yake nufi, shi ne ghadaba daga al-ghadd ne. Hatta ma adda biha ila suquti fa'ilihi wa khaybatihi, wanda a irin wannan siffantawar da zaka ma mutum za ta iya kai ga rushewar wanda yake siffanta abun da kuma haibarsa, ma'ana da kuma darajarsa. Ma'ana idan kana siffanta mutum da siffar da baya da ko siffar da ta wuce gona da iri, tana iya kai ga shi wannan da kake siffantawa darajarsa ne ta zube, kuma kai ma da kake siffantawa darajar ka ta ne, darajar ka ta zube. Kun ga misali da muka kawo na ɗan bid'a da suke siffanta manzo Allah da wannan siffar ta aihe shi na kaciya. Kun ga a wajen neman su ƙara darajar sai suka mi, sai suka yi kishiyar haka. Wannan shine abin da yake nihi. Yace wa atifatal karaha tad'u ila diddi dhalika, shi kuma karkata na kiyayya yana kai ga kishiyar haka. Fataj'alul hasana qabihan, sai dalilin kiyayyar da kake ma mutum sai ya sanya abin da yake kyaukyawa nashi kamar yadda shi ne, kamar yadda shi mummuna. Wa tastanbitu min alkhairi sharran, kuma dalilin kiyayyar da kake ma mutum Alkhairi a cikinsa kai ƙoƙarin kake ka hudo sharri daga ciki. Ana gane da kyau ko? Yanzu misali muna nan zaman muna karatu, akwai wanda shi kawai kuskure kawai yake jira ya saurara ya ji. Ana gane da kyau ko? Dalilin mi? Dalilin ƙiyayya da yake da kai. Haka kai kana ƙoƙarin taimakawa mutane, shi kuma ƙoƙarin yake ya binciko ina ne kake samun kuɗin da kake taimakawa mutane. Ya binciko ya ne wai taimakon nan da kake, anya ba boka ba ne ya umarci kai wannan taimakon. Allah gane da kyau ko? Me ya shayo yake ƙoƙarin hiddo sharri daga cikin alkhairi? Ƙiyayyar da yake maka. Shine Hausa suke cewa maƙiyinka baya yabonka ko da ka kama damisa ka bashi. Iyakar dai jarumta ka kamo damisa ko ka kama mutum. Yace to maƙiyinka ko ka kamo damisa ka kama shi ba zai yi ba, ba zai yabe ka ba. Haka suka ce maƙiyinka ba shi ganin aibinka ko so mai hana ganin laihi. To wannan abubuwan guda biyu, ƙiyayya da so, kishiyoyin juna ne. In kana yin sa ga mutum, in dai ba ka bi hanyar da ta dace ba, in so ne to zaka wuce gona da iri, kamar yadda Nasaru suka ma Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda yan bid'a suka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna bashi matsayin Allah. Haka ita kuma kiyayya za ta sa alkhairin mutum ka riƙa ƙoƙarin ganin sharri ne, ko kuma ka riƙa ƙoƙarin ka siffanta wa mutane, ko kuma ka nuna wa mutane da cewa sharri ne. A taƙaice dai abin da nake shirna mana ƴan uwa, duk yanda mutum yake sai ya samu maƙiya. Duk abin da za ka yi ba za ka taɓa birge kowa ba. ‘Yan magana suka ce ridon nasi ghayatul la tudrak. Ita yardan mutane wani abu ne wanda ba za ka taɓa iya kai ƙarshen shi ba. Da za a ce akwai wanda za a cewa duniya kowa na so, shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi da Allah da kansa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba face ka zaman to rahama ga halittu. Halittu fa gaba ɗaya aka ce, aljannu, tsuntsaye, mutane gaba ɗayan su. To amma duk da an turo shi rahama zuwa ga halittu, amma akwai daga cikin halittu masu ne masu ƙiyayya da shi. To balantana kai sa kayan ka mota dan ka samu makiya haka na wani tashin hankali. Ana gane da kyau ko? Ai ka samu ma makiya alama ce ta akwai cin nasara a cikin tahiyarka. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Domin sau da yawa ta hanyar makiya Allah yana bayyana wata ni'ima da Allah madaukakin sarki ya maka. Malam ya ce wa qad alhaqtu bi kulli darsin khulasatahu. Yace kuma kowanne darasi na haɗa sa da khulasa kinsa, resume kinsa. Ma'ana idan muka yi darasi na shahi guda ko na rabin shahi, sai in zo in yi khulasa, in takaita shi a cikin belin, a cikin sadara guda biyu. Shine ma'anar wannan. Wannan kuma yana da muhimmanci sosai. Yace fa as'alullaha an yaj'alaha maqbulatan wa khalisa. Yace dan haka ina roƙon Allah ya sanya wannan rubutun da yi, wannan littafi da na rubuta ya kasance karɓaɓɓe, kuma ya kasance na yi sa ne khalisan li wajhil karim, dan saboda neman yardan Allah maɗaukaki. Innahu ala ma yasha'u qadirun. Lalle shi Allah akan abin da yake so mai iko ne. Wa bil ibahati jadirun wa bil ijabati jadirun. Kuma sannan game da karɓan addu'a mai cancanta ne, ma'ana mai ikon karɓan addu'a ne. Sai yasa a ƙasa Umar Abdul Jabbar, wanda ya wannan littafin shine Umar Abdul Jabbar, ba ha na Nigeria ba ha. Allah gaya da ke ko? Da shi wannan ai maƙin manzo Allah ma ne. Maƙin manzo Allah zai rubuta maka sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ya rubuta to da walakin gora amiya. A cikin sirar so yake ya bayyana wasu kurakurai ko wasu aibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka ga yayi tai yana karanta hadisan manzon Allah, amma me yake so ya nuna? Da yake da suna wai sahabbai sun su aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce kenan yake da suna muqaddima. A taƙaice dai malam ya bayyana manufar da ta sa ya rubuta wannan littafin. Manufar da ta sa ya rubuta wannan littafin shine kasancewar sira ita ce babbar makaranta ta tarbiyyar zukata. To sai ya so ya takaita wannan littafin musamman ga ƙananan yara, wanda idan aka ɗauko labari mai tsawo za a iya a ƙarshe ba su gane ba, amma in aka ɗauko shi takaitacce za su gane. Nan ya kawo wani makal wanda asalin shi baya cikin littafin, ma'ana yana tunda dai an rubuta shi da kyau mu karanta shi. Yace sayyiduna siratu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sira tarihin Shugabanmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace la hajata bina ila tarihi hayati falasifatul Yunan. Ba mu da buƙatar sanin tarihin rayuwa ta philosophy, ta philosophe Greek. Ana ganin da kyau 'yan falsafa na Greek, wa hukama'ir Ruman, da kuma shugabannin ƙasar Rum, wa ulama'il Ifrinj, da kuma malaman Turai, su ne al-Ifrinj humul Eurobiyun. Ba mu da buƙatar sanin tarihin malaman Turai. Faladaina fi tarihina hayatun sharifa, domin muna da a tarihinmu mu musulmai rayuwa wadda take mai daraja, mamlu'atun bil jiddi wal amal, rayuwa wadda take cike da ƙoƙari da kuma aiki, was sabri was thabat, da haƙuri da tabbatuwa, wal hubbi war rahma, da soyayya da tausayi, wal hikmati was siyasa, da hikima kuma da siyasa. Wannan su ne gwalagwalan kalmomi. Wa sharafil haqiqi, da kuma me yake da suna ɗaukaka wadda take ta haƙiƙa, wal insaniyatil kamila, da kuma al insaniya cikakka. Da Hausa kalma ta insaniya ba ta da ma'ana kai tsaye, sai dai a fassara ta da rahama. Abinda ake ce ma al insaniya shine mutum ya kasance na tausayin ƴan uwansa mutane. Ana ganin da ke shine al insaniya, mutuntaka ko? Ana iya cewa mutuntaka ko? Jayyid. Mutumci dai shi wannan akwai shi, amma mutuntaka ka kasance kamar yadda kake mutum, mutum an san sa da tausayi, an san sa da jin kai, an san sa da taimako. To wannan kalimar in kana so, wannan kalmomi in kana so ka haɗe su a cikin wuri guda, sai a ce musu al-insaniya. Ana gane da ke ko? Shine ma'anar al-insaniyatul kamila. Wa hiya hayatu nabiyyi, wa hiya hayatu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan rayuwar da muka zano akan cewa tana cike da wannan abubuwan, ita ce rayuwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa hasbuna biha wa kafa. Rayuwarsa, tarihinsa, labarinsa ya ishe mu, ya ishe mu riga da wando. Ana gane da kyau ko? Wannan shine ma'ana tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya wadatar mana da ƙoƙarin sanin tarihin wasu wanda suke ba wannan ba, ko wanda ma suke ba su da daraja, ko tarihin nasu ba a asali babu wani abu na a zo a gani da suka yi ma duniya na alkhairi. Malam ya ce ad-dawrul awwal, ma'ana kashi na farko min hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu ci gaba, yana da kyau mu ga tsarin karatun da za mu, tsarin yanda za mu bi a wajen karatu wannan littafin, manhajuna fi tadrisi hadal kitab. Tsarin da za mu bi shine na farko, in muka zo za mu riƙa karanta muna fassarawa ba tare da mun sha dogon sharhi ba. Ana gane da kyau ko? Domin wannan a taƙaice ya zo, to ya kamata a isar da shi a taƙaice kamin akwai wanda suke a yalwace ko kuma matsakaita. Kenan ba za mu ɓata lokaci sosai ba a wajen sharhi. Idan kuka lura, bayan kowanne darasi akwai as'ila, tambayoyi. Tambayoyi su kuma za mu bar su sai mun zo ƙarshen darasi. In mun zo ƙarshen darasi sai mu ce to kowa ya liƙe littafin shi. Ana gane da kyau ko? To kenan mun ba ku, yanzu ku za ku ba mu. Kenan yanzu zan yi tambaya sai a bani amsa. Kenan haka za mu yi. Ko kuma in muka yi darasi, in aka ƙare yau ba za a yi tambaya ba sai gobe, kamin sai wani sati kamin a fara wani darasi sai a yi. Kenan an ba mutane damar su yi nazari ko? Haka ya ko kuma a yi hanya ta farko? Haka ya ko? To Allah ya sa za ku yi nazarin. Allah gaya da ke ko? Ba girin girin ba ta yi mai. Ka a zo ana tambaya a yi mana tsuru tsuru da idanu. To kuma matsalan kuma akwai wanda su kuma retar suke zuwa. Akwai wanda ma dan kada a ce kai baba amsar kaza, sai ya laɓe bakin ƙofa sai ya ji an ce to mu je cikin darasi sannan ya shigo. Shi yasa da na so sai ƙarshen darasi, amma dai duk wanda yake tsakani da Allah yake wannan karatun zai ƙoƙarin ya ga yayin muraja. Kenan dai haka za mu yi. Idan muka zo kamin a tai sabon darasi sai mu yi tambayoyi. In na ga mutane suna abin da nace sai mu riƙa bari sai ƙarshen darasi sannan a yi tambayoyi. Na'am. Malam ya ce mataki na farko ko yanki na farko na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Rayuwar manzo Allah tana da mataki ko yanki guda uku. Akwai hayatuhu ma qabla al-bi'tha, wa hayatuhu ma ba'da al-bi'tha, wa hayatuhu ma ba'da al-hijra. Rayuwar manzon Allah kamin ya zamanto annabi, rayuwarsa bayan ya zamanto annabi, da rayuwarsa bayan ya hijira zuwa ina? Zuwa Madina. Kuma kowace rayuwa zaka samu ta bambanta da wata, kuma kowace rayuwa zaka samu akwai wasu darussa na musamman da take so ta koyar da mu na rayuwa. Malam ya ce darasi na farko, sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shugabanmu Muhammad, huwa rasulullahi ila nasi kaffatan, shi dan aikin Allah ne zuwa ga mutane gaba ɗaya, wa akhirul anbiya'i, kuma shine na ƙarshen annabawa, wa imamur rusuli, kuma shugaban manzanni. Wannan sifofin guda nawa? Guda nawa aka zano? Guda uku ko? An turo su zuwa ga gaba ɗayan mutane da kuma ne ƙarshen annabawa, sannan kuma shine ne shugabansu, shine na ƙarshe, kuma shine ne shine shugaba. Wannan shi ake ce ma shakundum. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan abin da yasa ya zamanto ya yi sauran annabawa, domin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, ba mu turo ka ba face zuwa gaba ɗayan mutane. Kenan kowanne annabi ana turo su zuwa ga al'ummarsa kawai, kamar da ya zo a hadisi na utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli min al-anbiya'i qabli. Daga cikin su kowanne annabi ana turo su zuwa ga al'ummarsa, ni kuma an turo ne zuwa ga wa? Zuwa ga mutane gaba ɗaya. Kenan in wani ya ce maka me yasa kuke hihita annabinku akan sauran annabawa, kuke cewa ai ya yi kowanne annabi shine shugabansu, alhali kuma shine na ƙarshe, sai mu ce masa da farko ba mun muka hihita shi ba, wanda ya turo sauran annabawan shi hihita shi, kuma an hihita shi ne don saboda shi an ba shi aikin da ba a ba su ba. Ana gane da kyau ko? Wannan shine dan shi an turo su a gaba ɗayan halittu, su kuma sauran an turo su ga al'ummar su kaɗai, al'ummar su kaɗai. Ja'a bid-din al-islami, ya zo da addinin musulunci, alladhi la yaqbalu Allahu yawm al-qiyamati dinan ghayrahu, wanda shine addinin da Allah baya karɓa a ranar alkiyama wani addini wanda ba mi ba, wanda ba shi ba. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu huwa fil akhirati min al-khasirin. Cikin hasararru duk wanda ya wani addini wanda ba musulunci ba. To wani zai ce ai akwai yahudanci, akwai nasaranci. A yahudanci ba addini ba ne, nasaranci ba addini ba ne. Yahudanci shari'a ce, nasaranci shari'a ce. Yahudanci shari'ar wace ce? Annabi Musa alaihi salam. Kuma a yanzu ba akan shari'ar suke ba, akan son zuciya suke. Nasaranci shari'a ce tawa ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ba addini. Shi addini guda a wajen Allah shine ne kenan gaba ɗayan annabawa da wani addini suka zo. Walaqad me yake suna walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulin walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kowanne annabi mun turo shi zuwa ga al'umma, kuma abin da yake kira shine zuwa abota ma Allah a nisanci tagutu. Wannan shine ma'anar musulunci ko ba shi ba? Shine ma'anar musulunci. A taƙaice dai musulunci shine addinin gaba ɗaya annabawa. Wa huwa min nasli sadati Quraish, kuma shi annabi daga tsatson shugabannin Quraisha yake. Nasl shine sadat, ma yanfasul minhu shay, ana ce masa nasl, ma'ana abinda daga shi mutum yake fitowa. Shi Hausa suke ce ma tsatso, ma'ana asalinsa daga shugabannin Qurayshawa yake. Ashrafi qabilatin fi Makkatil Mukarrama, fi Makkatal Mukarrama, wanda Qurayshawan nan su ne mafi girman kabila a Makka. Kabila mafi girma a Makka su ne Qurayshawa. Wa yattasilu nasbuhu bi Isma'il bin Ibrahim, kuma dangantakarsa tana tukewa, tana haɗuwa da Isma'il ɗan Ibrahim alaihi assalam, amincin Allah ya tabbata a kansu. Ana gane da ke ko? Malam ya ce as'ila man sayyiduna Muhammad, waye shugaban Muhammad, bima za ja'a, da ni ya zo, min ayyi qabilatin abawahu, iyayensa daga wace kabila suke, biman yattasilu nasabuhu, dangantakarsa da wa take haɗuwa a cikin annabawa. Kulasa, wannan tambayar za ku ba da amsa ta sati mai zuwa. Resume, takaitawa. Sayyiduna Muhammadun, shugaban Muhammad, huwa rasulullahi ila nasi ajma'ina, shi dan aiken Allah ne zuwa ga mutane gaba ɗayansu. Ja'a biddinin Islami, ya zo da addinin musulunci. Wa huwa arabiyyun, kuma shi balarabe ne.
Qurashiyun, ba Quraishi, Adnani kuma ba Adnani. Ana gane da ke ko? Idan baka gane bari a maka dalla dalla. Misali, wannan shi Bahaushe ne, Bagobiri kuma Gobir Tudu. Bahaushe, Bagobiri, Gobir Tudu. Ana gane da kyau ko? Bahaushe, Bakatsine, Badauri. Ana gane da kyau ko? Dukkaninsu dai menene? Hausawa ne. Asalin dai menene? Hausa ce. To in baka san kabilun Hausawa ba, wani Zarmano. Ana gane da kyau ko? Kwai ne Zarma Songoi Bara. Ana gane da kyau ko? Kuma to al'amarin ba zai taro muna. Mola bara? Gola bara. To jazakumullahu khairan. A taƙaice da dukkanin su menene? Zarma dai ne. Wancan ma dukkanin su Hausa dai ne. Wancan ma dukkanin su Laraba dai ne. Kenan Quraish ba wai wata kabila bace wanda ba Balaraba, a cikin dai Larabawa ne take. Nasbuhu wa wafatu walidihi. Dangantakarsa da kuma rishin da kuma rasuwar ma'aifinsa. Waliduhu, ma'aifinsa Abdullahi, shine Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim dan Hashim bin Abd Manaf dan Abd Manaf bin Qusay dan Qusay bin Kilab dan Kilab. Danganar dangantakar manzon Allah akwai wanda suka cira tota tun daga Annabi Ismail har zuwa kakansa. Akwai wanda suka cira tosa tun daga Annabi Adam har zuwa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake malaman tarihi sun ce dangantakarsa daga Annabi Ismail zuwa Annabi Adam akwai tantama a kanta. Ana gane da kyau ko? To su o'o shi ko kakan shi ma na uku bai sani ba. Ana gane da kyau ko? Akwai wanda bai san kakan shi na uku ba. Akwai wanda bai san na huɗu ba. Ana gane da kyau ko? Akwai wanda bai san na biyar ba. To in nace muku ina cikin bayan da kakwai mamaki. Wannan shine kenan. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan yanda malamai suka kula da tarihin sa sai da suka bibi kakanninsa har na ɗari nawa duk sai da aka sani dan saboda kula da tarihinsa. Malam ya ce wa ummuhu Aminatu bintu Wahb, ma'ayyarsa ita ce Amina ir Wahab bin Abd Manaf bin Zuhra bin Kilab. Fatashtami'u ummuhu ma'a walidihi, ya ce dan haka ma'aihiyarsa da ma'aihinsa suna haɗuwa fi jaddihi al-khamis, a cikin kakansa na biyar, wa huwa Kilab, shine Kilab. Kakansu na biyar wane ne? Shine Kilab. A can dangantakar su take haɗuwa. Irin wannan dangantakar ma tana iya baka ma san mutum da dangin ka ba ne. Dan an ce kaka na biyar, misali a nan zaka iya samu a gari guda ko haɗa kaka amma ba kuma sani ba, don saboda nisan ne, nisan zango da shekarun da ke da kwai. A taƙaice dai kenan sun haɗa kaka guda, shine Kilab. Walaqad tuwfiya waliduhu wa huwa fi batni ummihi. Kuma manzo Allah ya rasu, baban shi ya rasu yana a cikin cikin ma'aihiyarsa. Wa umruhu 18 sana. Shi baban nasa ya rasu yana da shekara goma sha nawa? 18. Kenan da shekara 18 yayi ne, yayi aure. Ana gane da kyau ko? Wa dufina bil Madina. An faranta ma wasu da rai, wasu kuma an bakanta musu, domin yanzu shekara 25 shi har yanzu shiru. Ana gane da kyau ko? To wannan shi ne kenan. To kaka ji komi, in baban manzo Allah da shekara 18 ya aure, za mu zo shi manzo Allah mun shi da nawa yayi. Kenan sai a dan sassauta maka ko? Sai ka dan ji ruwan sanyi. Wa dufina bil Madina, an kuma turbuɗe shi a Madina. Wa lam yatruk lahu shay'an min al mali, bai bar masa komai na dukiya ba. Malamai suka ce hikimar da ta sa Allah madaukakin sarki ya halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin maraya, domin in an ce an aihe sa ma'aikinsa ya rasu, kenan ana nuhin maraya ne shi ko? Domin maraya a musulunci shine wanda baban shi ya rasu, walam yablu, kuma bai kai balaga, bai balaga ba. In ka balaga ko uwa da uba a baka da kai ba maraya ba ne. Hausa sun ce ba a maraya sai rago ko? Kada ka zo kamar ya ce kai baligi da kai ka ce kai maraya ne, a'a. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Yaro wanda bai balaga ba ma'aikinsa ya rasu, shi ake ce ma alladhi tuwfiya waliduhu qabla an yabluga yusamma yatiman. Hikimar da ta sa aka aihi manzon Allah a matsayin maraya, malamai sun ce hikimomi guda uku ne. Hikima ta farko shine liyastaghni Liyastaghniya an ahad, don manzon Allah ya wadatu daga kowa, ma'ana ya kasance babu wanda zai ma Allah karambani a wajen me, a wajen tarbiyyarsa, in za a iya faɗin haka. Don mafi yanci uba shi yake da iko akan me, akan tarbiyyar ɗansa. To sai manzon Allah, Allah madaukakin sarki ya ɗauki ran ma'aifin nasa dan saboda Allah ya kasance huwa man sayatawalla tarbiyatahu, ya kasance Allah shine wanda zai jagoranci me, tarbiyyarsa. Abu na biyu kuma li tarbiyatihi ala shaja'a, dan a tarbiyantar da manzon Allah akan jarumta. Domin mafi yawanci wanda ya tashi yana da uwa da uba ana mishi komi, ɗan gata, ɗan lele, to sai ya lele, ya zamanto rago, dan ya dogara in bai samu ba ai ma'aikinsa zai masa. To shi kuma wanda baya da ma'aifin bai dogara da kowa ba, kenan shi zai tashi ya nema da me, ya nema da kansa. Wannan zai koya masa me, jarumta, kenan dan ya taso a matsayin jarumi. Na uku kuma shine a tasliyatan lil suna lil yatama ba'dahu, dan ya kasance ɗebe kewa ga marayu a bayansa. Abinda ake nufi shine lokacin da ka rasa ma'aifinka kana yaro, ko aka aihe ka baka da ma'aifi ya rasu, idan ka fara shiga kunci sai ka tuna cewa ai akwai wanda Allah ya so hiye da kowa, kuma ya aihe sa baya da ni, baya da ni, baya da ma'aifi. Wanda Allah ya so hiye da kowa ya aihe sa a matsayin maraya, to ina gani sa kayanka mota. Ana gana da ke ko? Kenan da sai kasance ni gare ka, sai kasance muke suna ɗibe kewa a gare ka. Idan ka lura Allah ya ce wa wajadaka alam yajidka yatiman fa'awa. Kun ga a nan ma kaman Allah ya faɗi hikimar da ta sace ya halicci manzo Allah ba ne ba mu aiki. Ba mu same ka maraya ba fa'awa, sai muka kula da kai. Kenan wannan ita ce hikimar. As'ila, tambayoyi. Ma nasabuhu min jihati abihi, me dangantakarsa a ɓangaren ma'aifinsa, ma'ana ni waye ma'aifinsa. Ma nasabuhu min jihati ummihi, waye ma'aihiyarsa. Fi ayyi jaddin tashtami'u ummuhu ma abihi, a wani kaka ma'aifiyarsa da ma'aifinsa suke haɗuwa, sunan kakan. Mata tuwfiya waliduhu, yaushe ne ma'aifinsa ya rasu, ma'ana yana da shekara nawa ko wani lokaci ne. Aina dufina, a ina aka turbuɗe ma'aifin nasa da ya rasu. Al-khulasa, takaitawa. Abubu Abdullahi bin Abdul Muttalib, ma'aifinsa shine Abdullahi dan Abdul Muttalib. Wa ummuhu Aminatu bintu Wahb, ma'aihiyarsa kuma ita ce Amina ibn Wahab. Yaltaqi nasabuha fi jaddihi al-khamis. Dangantakar su ita da ma'aifin suna haɗuwa a kakansu na biyar. Mata abuhu wa huwa fi batni ummihi, ma'aihinsa ya rasu alhali yana cikin cikin ma'aihiyarsa. Kenan an aihisa a matsayin me? A matsayin maraya. Wannan hikimar ta aihuwar manzo Allah a matsayin maraya za ta ƙara hito mu da hili a wani baiti na Hajjaj bin Yusuf, lokacin da aka ɗora sa a matsayin amir na Kufa, sai zo yana kirari, yana daga cikin kirarin yana cewa laysa al-fata man yaqulu kana abi, lakin al-fata man yaqulu ha ana da. Yace ba shi ba ne jarumi wanda ya ce ai ma'aihi na kaza ne, ma'aihi na kaza ne. Yace ma'aihi mai jarumi ya ce shine wanda zai dogaro da kansa da cewa ai ni kaza ne. Me yake nuhi da haka? Shi bai gaji sarauta ba, aka naɗa shi a matsayin me? A matsayin me? Habaici ne yake ma ɗiyan sarakai. Gashi dan ku ne ɗiyan sarakai, yanzu ni ba ɗan sarki ba kuma na zaman to ne. Ina aikin banza, iyayenku ba su muku amfanin komai ba. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya halicci manzon Allah a matsayin maraya dan ya kasance ba yadda wata falala daga wa ma'aihinsa wanda za a iya masa gori da ita, ai ba dan ma'aihinka ba da kaza, ma'aihinka ne maka kaza. Sai na uku, wiladatuhu wa rada'atuhu, aihuwarsa da kuma renonsa. Ai duk zancen da muke nan ba aihe shi ba ko? Kenan nan aihuwar manzon Allah da kuma rada'atuhu, shayar da shi. Wulida sallallahu alaihi wasallam bi Makka yawm al-ithnain, an aihi manzon Allah a Makka Ranar Litinin, Lindi, الثاني عشر من Rabi'ul Awwal. Watan Rabi'ul Awwal yana da kwana 12. Amal fili, a shekarar giwa. Wannan magana ta tsakiya har yanzu malamai ba su kai ga tabbatar da ita ba, dangane da cewa a'ahin manzon Allah 12 ga wanne wata, ba a da tabbacin ranar da, ma'ana watan da aka aihi manzon Allah da kuma rana watan yana da kwana nawa. Abin da ake da tabbaci shine ranar da aka aihi manzon Allah da me da shekarar. Ita ma shekarar a suna, ba a mi ba, ba a kilgo ba, domin a lokacin su ba su kilgo. Misali, ko kakanninmu a yanzu, lokacin da ma akwai kilgon, wanda ba su yi lakwal ba, in aka aihi, in ka tambaye ta, "Kaka, yoshi aka aihi wane kaza? Yoshi aka aihi Salmanu?" Ta ce, "Ah, lokacin da Tanja ya hau mulki." Ana gane da kyau ko? Ba tana shekarar da Tanja ya hau mulki. Yoshi aka aihi wane kaza? Ita ce, "Ai shekarar da aka hamɓarar da, me yake da suna, Bare Mai Nasara, ko shekarar da aka hamɓarar da Diori Hamani." Haka dai za ta ce, amma ce ma dai mil kaza ko mil nafsan kaza, ko kai ka san wannan. To shine ma'anan amal fili, a ahi manzon Allah a shekarar giwa. Shi yasa malamai suke gani kenan masu murnar aihuwar manzon Allah a Rabi'ul Awwal, kuma 12 ga watan Rabi'ul Awwal, in ma a ce maulidin ya tabbata, to suna yin ta ne a ranar da ba ta da me, ba ta da tabbaci, domin ba a san takamammai ba wani wata ne kuma watan yana da kwana nawa. Abin da aka sani ranar Litinin ce, shine abin da ya tabbata. Wallahu ta'ala a'lam. Malai ce wa summiya amu wiladatihi amal fili, an sanya ma shekarar da aka aihe sa shekarar giwa, li'anna malikal Habasha, domin sarkin Habasha, arsala ama wiladatihi, ya tura a shekarar da aka aihe sa, jaishan ila Makka, wata runduna zuwa Makka, li hadmil Ka'aba, dan saboda su rushe Ka'aba. Wa kana fihi filun azimun, kuma ya kasance a cikin wannan rundunar akwai wata giwa mai girma. Fa ahlaka Allahu al-jaysha, sai Allah ya halaka wannan rundunar, ikraman li wiladatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan girmama aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa arba'athu ba'da ummihi Thuwaybah al-Aslamiyya, kuma ta shayar da shi bayan ma'aifiyarsa Suwayba al-Aslamiyya. Ma'ana ba ma'aifiyarsa kawai ta shayar da shi nono ba, daga ciki akwai wanda suka shayar da shi, akwai Suwayba al-Aslamiyya wa khadimatu ammihi Abi Lahab, da kuma ƴar uwar, da kuma ƴar aikin dan uwan ma'aifinsa Abu Lahab. Anan zamu ce komai lalacewar mutum ba zai rasa ranarsa ba, ko in ji Hausawa. Yau su Abu Lahab an zano su a cikin tarihin manzon Allah da alkhairi, domin ‘yar aikinsa ta shayar da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda akwai wata magana wadda ta shahara, wadda ko ni da na ɗauki magana ce wadda ta inganta, amma da ƙarshe bayan bincike ya tabbatar da maganar hadisin da ake dogara da shi bai inganta ba, na cewa Abu Lahab kowace ranar Litinin za a ɗage masa azaba, za a sausauta masa azaba kowace ladan Litinin, dalilin wai baiwarsa ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta shahara ko ba ta shahara ba? Na tabbata akwai da yawa, akwai wanda har yanzu suna tare haka. Magana ce wadda bata inganta ba. Ana gane da kyau ko? Abin da aka samu a hadisi shine wanda ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, shine ɗaya daga cikin dangin Abu Lahab ta yi kwana sai ta yi maholkin ana ma Abu Lahab azaba. Sai ta tambayi sa, "Haka ne Abu Lahab?" Sai ce mata, "Ai tun da na rabu da ku ban taɓa haɗuwa da wani alkhairi ba. Alkhairi guda kawai na haɗu da shi shine wata ran na nemi ruwa an bani, dalilin baiwa ta ta shayar da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." Wannan shi ya tabbata a hadisi. Ana gane da kyau ko? To ɗaya ne da wanda aka ce duk ranar Litinin za a sassauta masa kenan. Wannan shine kenan. Ina a taƙaice dai wannan magana bata inganta ba, na cewa duk ranar Litinin ana sassauta ma Abu Lahab azaba. A taƙaice dai 'Yar aikin Abu Lahab Suwaiba ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa Halimatu Sa'diyya, sannan Halimatu Sa'diyya, ila an balaga umruhu 4 sanawati, har sai da shekarunsa suka kai huɗu, guda huɗu, ma'ana sai da yake shekara 4, me yake da suna, wa'annan suna kula da shi da shayar da shi. Abin da yasa aka samu fiye da mata guda da ta shayar da manzon Allah, dan saboda su Laraba a ɗabi'arsu manyan mutane ba sa shayarwa. Bayan wannan kuma idan birni kuke, iya ana kai su ƙauye a shayar da su don saboda su tashi da me, da jarunta, da kuma su tashi da yare mai kyau. Yanzu misali ya maiza ko ɗan Bahaushe ne in aka kawaɗa mishi wata kalma bai san ma mece ce ba, sai ka haɗa mishi da Faransai kuma mai yiwa da Zabarmanci. Ana gane da kyau ko? Zabar ma wannan su ta hima illa sosai. Da akwai wani malami da ya zo yana wa'azi, wani ɗan ya mai na kusa na ya ce wallahi malam ka gani ba zabar ne amma ban gane abubuwa da yawa da yake faɗi. Nace to kaga Yamai ta da yake da suna, kaga hikimar da ta sa Laraba suke tura ɗiyansu ina? Suke tura ɗiyansu ƙauye, dan larabcin birni bai da ƙarfi sosai akan larabci ne akan larabci na ƙauye. Malam ya ce as'ila, tambayoyi. Mata wulida sallallahu alaihi wasallam, yaushe aka aihi manzon Allah? Aina wulida, ina aka aihe shi? Wa limadha summiya amu waladatihi amal fil? Me yasa aka sanya ma shekarar da aka yi shekarar giwa? Man arda'athu ba'da ummihi, dawa dawa suka shayar da shi bayan ma'aihiyarsa. Al-khulasa, takaitawa. Wulida bi Makka amal fil, an aihi manzon Allah a Makka shekarar giwa. Wa arda'athu Suwaibatul Aslamiyya, wadda ta shayar da shi kuma Suwaiba Aslamiyya, thumma Halimatu Sa'diyya, sannan Halimatu Sa'diyya bayan rasuwarsa. Wanda idan muka zo a littafi na biyu da za mu sa, wanda shi ya tsawaita bayani, za ku ji abubuwan mamaki da suka faru a wajen shayar da shi, a garin da aka shayar da shi, da wadda ta shayar da shi, da abin da ya kama da haka. Wafatu ummihi wa hadanatihi, rasuwar ma'aifiyar manzon Allah da kuma riƙonsa, shine hadana, riƙonsa. Tuwfiyat ummuhu sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi sadisati min umrihi. Ma'aifiyar manzon Allah ta rasu yana da shekara 6. Wa hiya raji'atun min al-Madina, a lokacin ta dawo daga Madina. Wa qad zahabat ila al-Madina, ta je Madina ne li ziyarati qabri abihi, dan ziyarar kabarin ma'aifinsa. Wa ma'aha jadduhu Abdul Muttalib, tare da ita kuma akwai kakansa Abdul Muttalib. Ana tare da kakan suka je a Madina wajen ziyarar kabarin ma'aifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad dufinat bil abwa'i, bayan ta rasu an turbuɗe ta a wani wuri da ake cewa Abwa, wa hiya qaryatun bayna Makka wal Madina, wani ƙauye ne da yake tsakanin Makka da Madina. Fa hadanathu Ummu Ayman, sai Ummu Ayman ta riƙe sa, khadimatu abihi, wadda take ‘yar aikin ma'aifinsa ce Abdullahi. A taƙaice wannan me yake nuna muna? Ma'aifiyar manzon Allah ta rasu yana ɗan shekara nawa? Ɗan shekara nawa? Ɗan shekara 6. Malai ya ce mata tuwfiyat, yoshi tuwfiyat ummuhu, ma'aifiyarsa da rasu. Limadha dhahabat ila al-Madina, me yasa ta je a Madina? Aina dufinat, ina aka turbuɗe ta? Man hadanathu ba'da wafati ummihi, wa ya turbuɗe sa bayan rasuwar ma'aifiyarsa? Al-khulasa, tuwfiyat ummuhu wa umruhu 6 sanawatin. Manzo Allah ya rasu, ma'aihiyar manzo Allah ta rasu shekarunsa suna guda 6. Wa dufinat bil abwa'i, an turbuɗe ta Abwa. Fa hadanathu Ummu Ayman, sai Ummu Ayman ta yi riƙonsa, khadimatu abihi, ‘yar aikin ma'aikinsa. Ummu Ayman, Halimatu Sa'diyya, da wa kuma Suwaibatul Aslamiyya. Wannan matan guda uku sun ba da gudunmuwa a wajen tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya halatta ka sa ma ɗiyanka ko ɗiyarka ɗaya daga cikin waɗannan sunayen. Wannan yana da muna ashe hatta lokacin jahiliyya ana ziyarar ne, ana ziyarar ne kaburburra. Idan lokacin jahiliyya an yi ziyarar kaburburra, to ina ga mu mun hi dacewa mu yi ziyarar kaburburra. Shi yasa manzo Allah a hadisi ya ce zurul qubura, ku ziyarci kaburburra.
Li'annaha tudhakkirukum al-akhirah, domin za ta tunatar da ku lahira. Wala taqulu hajran, sai dai kada ku yi mummunar magana idan kuka shi. Ziyarar makabarta tana ƙara mutum imani, tana ƙara mutum taƙawa, idan dai har zuciyar tasa bata mutu ba. Don mutuwar zuciya shi zai sa ziyarar kaburburra ya hana yi maka wa'azi idan ka je. Idan har ka je makabarta baka tasirantu da komai ba, wallahi ka binciki zuciyarka, alama ce ta ƙiƙashi. Darasi na ƙarshe da za mu tsaya, tarbiyyatuhu wa wafatu jaddihi, tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma rasuwar kakansa. Qama bi tarbiyatihi ba'da wafati ummihi, ya kula da tarbiyyarsa bayan ma'aihiyarsa ta rasu. Jadduhu Abdul Muttalib, kakansa Abdul Muttalib. Wa kana yuhibbuhu akthar min hubbihi li auladihi, ya kasance yana son manzon Allah yadda yake son ɗiyansa na cikinsa. Don Abdullahi shine Abdul Muttalib ya so da sauran ɗiyansa. Akwai labari wanda yake mai tasiri sosai, idan muka zo a littafi na gaba zan gaya muku littafin ba, sai in mun ƙare zan gaya muku. Amma akwai labari mai daɗi sosai game da yanda Abdul Muttalib yake son baban manzon Allah Abdullahi. To shi yasa son nasa ga manzon Allah shi ma ya ƙaru, don ɗa ne ga wanda ya so daga cikin ɗiyansa. Walamma balaga umruhu sallallahu alaihi wasallam samaniya sanawatin, lokacin da shekarun manzon Allah suka kai 8, mata jadduhu, kakansa ya rasu shi ma, ba'da an kafalahu sanataini, bayan ya riƙe sa shekara guda 2. Allahu akbar. Abubuwa jira da juna, jarabobi sai zuwa suke yi. Ya zo ba ma'aiki, ya zo kuma yana ganin ma'aihiyar ita ma shekara nawa? Shekara 6, bai da sanin daɗinta ba ta rasu. Yanzu ya samu wanda yake ganin kamar shi ne ma'aifin nasa, yana son sahiya da kowa, shi ma ya rasu a shekara nawa? Shekara 2. Akwai tausayi ko ba tausayi? Akwai tausayi. Idan kai ma ka gama da irin wannan jarabtawa ta rashe-rashe, sai ka tuna manzo Allah ya gama da irin wannan, wanda shi Allah ya so hiyar da kowa. To dan ya jarabce ka, ai kai ba komai ba ne kenan. Yace walamma wa ba'da wafati jaddihi, bayan rasuwar kakansa, kafalahu ammuhu Abu Talib. Kakansa Abu Talib shi ya riƙe sa. Dan uwan ma'aikinsa shine ammuhu. Dan uwan ma'aikinsa Abu Talib shi ya kula da riƙonsa. Wa kana faqiran, kuma shi Abu Talib kin nan ya kasance talaka ne kamin ya riƙe manzon Allah. Fa wassa Allahu rizqahu, sai Allah ya yawanta arzikinsa. Dalilin riƙon wa manzon Allah? Albarkacin kaza kadan gane ka sha ruwan kaso ko? To wannan shine kenan dalilin riƙon manzon Allah, Allah ya arzita shi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam fi muddati kafalati ammihi, kuma manzon Allah ya kasance a tsawon lokacin da aka riƙe sa, tsawon lokacin da amminsa ya riƙe sa, qani'an bima qasamahu Allah, yana mai wadatuwa da abin da Allah ya basa, wa yassara lahu, kuma ya sauke masa. Ma'ana baya zuwa ya zura ma kakan dan uwan ma'aikin nasa ne hannu, ba ni ba ni. Ana gane da kyau ko? Aino aino, baya aino aino. Duk da ko kakan dan uwan ma'aikin yana da, amma baya zuwa ya roƙe sa. Kaji ko yana dan shekara nawa? Dan shekara 8 wai, amma ya dogara da kanshi. To ina ga yanzu dan shekara 18 yana fada yana jiran ma'aikinsa ya nemo ya kawo mishi, yana jiran kuɗin recreation sai an bashi. Dan shekara 18, kayan sallah wai sai ya roƙa a sai mishi kayan sallah. Ga manzon Allah shekara 8 ya dogara da me? Ina wannan madubi ne a gare ka, sai ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake dogaro da kansa tun yana da shekara nawa? Tun yana da shekara 8. Wannan shi ake ce ma alqana'a. Wani mai hikima yake cewa idza ma kunta za qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa'u. In dai haka na da wadatar zuci, to kai da wanda ya mallaki duniya duk ɗai kuke. Domin yana alfahari da ya mallaki kaza, ya mallaki kaza. Kai ma kana alfahari da ka mallaki kaza, ka mallaki, domin duk yadda kake ai kana da wani abu da ka mallaka ko? To sai ka yarda da abun nan da Allah, ɗan benan nan da Allah ya baka. Hausa suka ce guntun gatarinka ai sari ka bani. Ana gane da kyau ko? Ƴar sana'ar nan da kake ta lita, ƴar shika 60 nan ta wadace ka kai rayuwa. Bari kallon mai ɗaukan ɗaruruwa, ya wadace ka kai rayuwa. Idan ya kasance kana haka, to shine zai sa ka rayu lahiya lau.
Baka da wani tashin hankali. Amma in kullum kallon kake wanda Allah ya yi ma fiye da kai, to kana cikin tashin hankali. Isa manzo Allah ya tarbiyantar da mu, unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum wa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Ku riƙa kallon wanda kuka hi, ba wanda ya hi ku ba. Kana da velo, riƙa kallon mai moto. Ƙasa kake tahiya, riƙa kallon wanda shi ko kawahun ma baya da abin da ya kama da haka. Wannan shi zai sa ba za ka raina ni'imar da Allah ya maka. Malai ya ce as'ila, tambayoyi. Man qama bi tarbiyatihi ba'da wafati ummihi? Wa ya kula da tarbiyyarsa bayan rasuwar ma'aifiyarsa? Mata tuwfiya jadduhu? Yaushe kakansa ya rasu? Man kafalahu ba'da wafati jaddihi? Wa ya riƙe sa bayan rasuwar kakansa? Kaifa kanat halatu muddata kafalati ammihi lahu? Ya ya kasance lokacin da dan uwan ma'aikin nasa yake riƙe da shi? Tara mishi hannu yake yi, kullum ba ni kaza, kullum imini kaza. Al-khulasa, takaitawa. Rabbahu ba'da ummihi jadduhu Abdul Muttalib. Ya kula da tarbiyyarsa bayan ma'aihiyarsa kakansa Abdul Muttalib. Wa tuwfiya jadduhu wa umruhu 8 sanawatin. Kuma kakansa ya rasu yana da shekara 8. Fakafalahu ammuhu Abu Talib, sai dan uwan ma'aikinsa Abu Talib ya riƙe sa. Ɗan uwa masu girma, mu ƙoƙari a koda yaushe mu riƙa kwatanta rayuwarmu da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan darasin na yau mun ga daga cikin ɗabi'ar manzon Allah ne alqana'a, wadatuwa, ana ganin abin da Allah ya bashi. Daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri akan me? Akan jarabtawa. Ya rasa wanda ya so a duniya fiye da kowa, to kai ma sai kasance a haka. Allah ya jarabce ka, yi haƙuri, alkhairi ne in kai haƙuri. Ba ka da yardar ɗan abin da Allah ya baka. Wannan shine kenan. Muna fata Allah madaukakin sarki ya shirya da mu akan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon koyi da shi daidai gwargwadon iyawar mu, ya sa manzon Allah ya kasance madubin rayuwa a gare mu. A nan za mu dakata kenan, inda muka samu daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. A sati na gaba kenan insha Allah.